Iran ta ce ta shirya da yaƙi da ƙasar Amerika daga shekara 10 zuwa ƙasar 20. Ta ce tana da makamin da zai kai ta wannan shekarun, sannan kuma tana da weapons production har yanzu wanda yake ƙera mata drones Shahed 136 da kuma missile nata kala-kala. Ta ce ta shirya yaƙi shekara 20. Yes, yaƙi da Amerika ba ƙaramin yaƙi ba ne, because kafin ka yi yaƙi da Amerika sai ka shirya. Idan ba haka ba za ka ji a jikinka. Saboda ku duba tarihin duk ƙasashen da suka yi yaƙi da Amerika, Amerika ta murƙushe su, ta yi amfani da ƙawayenta wurin murƙushe wannan ƙasan. Saboda Amerika ba ta yaƙi ita ɗaya ta yi nasara, sai ta yi amfani da ƙawaye. To amma wannan karon lokacin da take buƙatan ƙawayenta, ƙawayenta sun ƙi zuwa saboda sun san waye ne ƙasan Iran. Iran sun shirya wannan yaƙi. Na tuna abin da tsohon da speaker ƙasar Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya ce, "We have been waiting for this moment for 2 decades." Da suna jiran wannan lokacin shekara 20. Ya ce, "We only have one message for American soldiers: come closer." Mun shirya wannan yaƙi shekara 20 muke shirya wa Amerika yadda za mu yi defeating ɗin ƙasar Amerika. Muna da saƙo da za mu ba wa sojojin ƙasar Amerika shine su zo kusa. Me Iran suke nufi da shiri? Mun shirya, me Iran suke nufi? Shiri a nan shine na farko dole ya zama na cewa kana da abinci saboda yaƙi za ka yi. Kana da abinci, kana da kuɗi, kana da makamai. Yes, Iran tana da abinci, ba talakawa ba ne. Suna da kuɗi, suna da abinci. Sannan kuma Iran, na gaya muku, sun shirya wa yaƙin nan saboda ba Strait of Hormuz kaɗai suka dogara wurin sai da mai ɗinsu ba, hanyar da suke bi jiragen su na mai wurin sai da mai. Na gaya muku suna da Chabahar Sea Road, suna da railway wanda yake daga Iran zuwa China, suna da kuma land daga Iran zuwa Pakistan, Pakistan tana saida musu mai. Suna da wurare da yawa na saida mai ɗinsu. You understand? Ko da America ta toshe wannan, to za su yi amfani da wannan. Na farko kenan. Na biyu, Iran for a very long period of time, shekara 20 ko 20 da wani abu da ya wuce, Iran sun yi underground tunnel na ajiye makamai, rumbun makamai. Suna ta ƙera makamai suna ajiyewa a rumbunsu. Despite cewa an sa musu takunkumi na shekara 45, amma Iran sun san cewa rana kamar haka zai zo, akwai lokacin da Amerika za su ce za su yaƙe su, to kuma ranan ya zo. Ranan ya zo, Iran sun riga da sun mallaki makami, missile ɗin suna da shi a underground city sun ajiye shi. Different kind of missile suna da shi. Kuma abin da ya bada mamaki shine Amerika har yanzu, an samu wani ɗan majalisar Amerika yana ta ƙorafi a jiya cewa despite cewa Amerika tana ta kai hari, tana ta kai hare-hare, tana ta kai harare, amma har yanzu Amerika bata rusa rumbun makamin ƙasan Iran ba. Me yake faruwa ne? Suna ta asara. Wato yadda Iran ta ƙera gun ajiye makamanta a ƙasa da kuma inda take harba makamin, abun yana ba wa Amerika mamaki. Ya aka har yanzu ko da sun kai hari ba sa rusa exactly inda makamin yake? Saboda me? Iran har yanzu ba wanda ya san inda underground ɗinsu yake. Sai dai ku ga cewa sun ɗauki bidiyo ɗin idan manya-manyan sojojin su shiga underground, kamar yadda gidan jaridan Tasnim ta nuna cewa yau manya-manyan IRGC sun shiga underground city na missile, underground missile city sun shiga yau suna dubawa, sun yi bidiyo sun tura a duniya, amma hanyar wurin shiga zai wahala kaga sun bayyana shi, ba sa bayyana shi. Ko nuclear facilities nasu ma da aka bayyana, it was in 2023, hiran da Mahmud Ahmadinejad ya yi, ya ce abin da ya faru shine Deputy Intelligence Counter Intelligence ya ce an ba shi wani assignment da shi da team nasa, mutane intelligent team nashi mutane 20, akan cewa su je su duba, su yi bincike, su gane cewa Mossad agents da suke ƙasan Iran, su kamo su a yanke musu hukunci. Wurin yanke musu, yace sai Mossad suka yi recruiting ɗinsu wurin bayyana nuclear facility na ƙasan Iran har Amerika ta sani. Shine Amerika ta yanke hulɗa, ta yanke wannan agreement na Joint Comprehensive Plan of Action da Obama ya yi a 2015, ta yanke shi saboda Iran tana ƙera makamin nuclear, because tana da nuclear facilities.
Shi yasa na ce muku ba a cin nasarar ƙasa ko a ci ku da yaƙi sai wani munafiki ya bayyana abubuwan da kuke da shi. So Iran yanzu sun gyara abubuwan da duk abubuwa da kuka sani yanzu Iran, saboda an samu intelligent team nasu, intelligent officer nasu na ƙasan Iran wanda ake kiran shi Ismail Khatib, ya yi wani jawabi a policy reformation a 2024, ya ce ya kamata mu ringa ɗaukan duk wani maganan da Isra'ila take yi ko magana ta yi, in dai magana ne, mu ringa ɗaukan shi da gaske, saboda mu barazana ne za mu ga cewa Isra'ila ta yi, amma Isra'ila fa da gaske take yi, za ka ga ta zo ta aikatar a aikace. So duk lokacin da Isra'ila ta yi magana, mu ɗauki wannan maganan da muhimmanci, saboda yadda Isra'ila take recruiting ɗin mutane a internal, take recruiting mutane, mu koma mu ɗauki da muhimmanci wurin samun information. Isra'ila tana da intelligence report da take samu bayanan sirri, tana amfani da information wurin samun bayanan sirri, sannan tana amfani da internet wurin samun bayanan sirri. Yace mu yi applying wannan abu guda biyu, hakan zai ba mu dama wurin gane abin da yake faruwa tsakaninmu da ƙasar Isra'ila. Kuma abin da suka yi applying kenan, shi yasa ga intelligence unit na ƙasar Iran ya gyaru sosai. Yanzu an gyara shi ba kamar da ba, kamar yadda da take ana shigan su, ana amfani da su, amma yanzu sun riga da sun kawo doka: da zarar an kama ka ka bayyana bayanan sirri wa ƙasar Isra'ila, to wallahi za ka shafa wa kanka ruwa, za ka shiga damuwa, za ka shiga tashin hankali, kuma za a yanke maka hukunci, kotu za ta yanke maka hukunci within one month, za a yanke maka hukuncin kisa, za a rataya ka. Allah ya samu dace.
Gidan jaridar ƙasar Iran mai alaƙa da gwamnatin ƙasar ya fidda waɗansu hotunan manya-manyan shugabannin duniya wanda ƙasar ke nufin ɗaukan mataki a kansu, wani list wanda ya jijjige tebur. Wani rahoto wanda ya jawo martani da kuma tafka muhawara a sassan duniya ya sa ko filter na kasa sa muku a lokacin da nake kawo muku wannan bidiyo. Gidan jaridar ƙasar Iran ne ya fidda wani rahoto inda ya bayyana hoton waɗansu manya-manyan shugabannin duniya wanda ƙasar ta mai da hankali gurin ɗaukan matakin ramuwar gayya a kansu sakamakon abin da ya faru na rikici wanda ya jawo rasa ran jagoran kolin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Biyo bayan sanarwa wadda jagoran kolin ƙasar ɗan gidan marigayi Ayatollah Ali Khamenei, Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, inda ya bayyana cewa a halin yanzu hankalin al'ummar ƙasar Iran da kuma masu goyon bayan ƙasar a faɗin duniya shine ganin an aiwatar da matakin fansa ga waɗanda ya bayyana a matsayin manya-manyan shugabannin duniya. Zuwa yanzu dai gidan jaridar ƙasar Iran mai suna Hamshahari ta fidda hotunan waɗansu manyan shugabannin duniya mutum 13 wanda ta bayyana su a matsayin waɗanda ƙasar Iran ke nema ruwa a jallo. Jerin list na wannan shugabanni sun haɗa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump tare da Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu. A cikin jerin da ya hallau akwai Firaministar ƙasar Italy Giorgia Meloni. Cikin wannan list da ya hallau akwai Friedrich, ma'ana shugaban ƙasar Germany. Cikin wannan list da ya hallau akwai shugaban ƙasar UK, ma'ana shugaban ƙasar Ingila Keir Starmer, wanda ya murabus kwanaki kaɗan da suka wuce a baya. Sannan a cikin wannan list ɗin ya ƙunshi shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Sannan akwai Pete Hegseth, shugaban hukumar tsaron ƙasar Amurka. Sannan hallau a cikin wannan list ɗin akwai sakatare na musamman Marco Rubio na ƙasar Amurka. Wannan mataki yana zuwa ne bayan wani rahoto da ya ikirarin rasa rayuwar jagoran kolin ƙasar Iran Sayyid Ayatollah Khamenei, wanda kuma al'amarin aka danganta shi bisa hare-haren Amurka da Isra'ila. Wannan al'amari ya ƙara tsananta matakin hamayya tsakanin waɗannan ƙasashe. Wannan rahoto fa ya yi matuƙar jan hankalin duniya, inda aka bayyana cewa yiwuwar ɓarkewar sabon rikici tsakanin waɗannan ƙasashe ya ƙara tashi a daidai wannan lokaci. Sai dai tambaya ta a gare ku masu kallo, shin kuna ganin wannan jerin sunaye da hotuna da aka saki yana nufin barazana ce kai tsaye, ko ya kasance wani saƙo ne kawai na siyasa da ƙasar Iran ke aikewa? Ku bayyana ra'ayinku.